بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار ومن غضب العزيز الجبار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah ta'ala, darasinmu na wannan yammaci na Litinin a wannan masallaci na Juma'a, Masjid al-Ansar, darasi na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 31 a cikin Suratul Muminun. Muna 20 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, ya yi daidai da 9 ga watan Maris na shekara ta 2026 miladiya. Allah tabaraka wa ta'ala mana muwafaka. Allah ya ba mu ikhlasi a cikin dukkanin maganganu da ayyuka da dukkanin mu'amaloli. Allah kuma ya sami tarayya a cikin ladan abin da za mu gabatar da shi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أنشأنا من بعدهم قوما آخرين.
Na'am, ya isa. A jiya mun tsaya ƙarshen kissa ta Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, wanda muka ce annabi ne, manzo ne, kuma shine farkon manzanni daga cikin ulul azumi na rusul, wanda mun gabatar da bayani akan irin abin da ya yi na gwagwarmaya domin neman tabbatar da wato gaskiya, wanda muka ce daga cikin manzanni babu wanda ya jima shi cikin abin da aka ambata a cikin Alkur'ani. A cikin abin da ya shahi kira kawai ya yi shekara 1000 ba shekara 50. Ya yi haƙuri, ya jure, ya yi aiki da duk wata dama don neman ganin ya shirya da mutane. Amma da yawa daga cikin mutane sun zaɓi kafirci akan wato musulunci, sun zaɓi bata akan gaskiya, wanda a ƙarshe ya addu'a domin ya ga abin ya wuce kuma wato sanin shi, abin yana nema ya zama barazana ga rayuwar shi da kuma rayuwar sauran bayan Allah, wanda 'yan kaɗan ne daga cikin da yawa. Ya roƙi Allah ya ce, Allah ka taimake ni da ni da mutane na akan waɗannan kafirai. Allah ta'ala saboda abin da ya gani na haƙurin shi da lokacin da ya ɗauka cikin wannan jarabawa ta fitintinu na mutanen shi, wulaƙanci, ƙasƙantarwa, ƙaryatawa, tozartawa, sharri, ƙazahi, ƙage, amma ya haƙuri. Shi yasa yana roƙon Allah, Allah ta'ala ya karɓa, kuma abin ya kai inda ya kai. Shi ne a ƙarshe aka halakar da su da ruwan tufan Tufan Nuh kenan alaihi salam, domin tufan ba sau guda aka yi ba, an yi a zamanin shi, an yi a zamanin Annabi Musa alaihi salam, wanda aka ma mutanen Fir'aun. Shi yasa idan aka ce tufan sai an jingina ga Nuh kenan, na farko kenan. Sannan akwai tufan na wato Fir'aun, ko muka ce na Musa, wanda aka yi domin Musa kenan, mu'jiza ta Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka bayan halakar da su, kamar yadda muka yi bayani, babu abin da ya rage sai waɗannan waɗanda suka shiga cikin jirgin ruwa tare da Annabi Nuhu alaihi salam, mutane 78, da kuma dabbobi, tsuntsaye, ƙwari da duk wani iri wanda Allah ta'ala ya ƙaddari ya zama wato iri mai yaɗuwa bayan waɗancan, sai kuma abincinsu da suka ɗauka. To bayan nan kuma Allah ya ƙaddari su rayu na wani zamani, sannan kuma suka shuɗe. To bayan fataratu min zaman, bayan lokaci ya yanke kenan, inkita, Annabi Nuhu alaihi salam ya wuce, ya shuɗe, lokaci ya tafi, mutane sun sake dawowa cikin shirkace-shirkace da kafirci da sabon Allah, an fara mantawa da kuma hanya ta gaskiya. Sai Allah ta'ala ya sake jaddadawa, ya aiko wani annabi manzo domin sake maido mutane akan turba, daga bauta wani Allah zuwa bauta Allah, daga zalunci da suke tsakaninsu zuwa adalci, daga jahilci da suka shiga cikin rudu zuwa wato ilimi na shari'a, wanda shine hasken rayuwa da kuma hasken bayan mutuwa. To shine sai Allah ta'ala yake cewa thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, sannan sai muka wato samar ko muka tayar ko muka halicci wasu jama'a bayansu kenan, bayan halakar da su. Thumma ansha'na min ba'dihim, sannan sai muka samar da wato qarnan akharina, wasu mutane bayansu, min ba'dihim kenan bayan su sun wuce. Malaman tafsiri suka ce su wane ne? Wato su ne mutane na Annabi Hud alaihi salam, su ne Adawa kenan. Jumhur na malaman tafsiri suka ce Adawa ne, su suka biyo su baya, su ne da Allah yake nufi a nan ƙarnan akharin, nan ƙarni kenan, mutanen wani ƙarni kenan, wata al'umma bayan waccan al'umma, wadda al'umma ce ita ma mai zaman kanta, aka aiko mata manzo mai zaman kanshi. Ibn Kathir yake cewa yukhbiru ta'ala annahu ansha'a ba'da qaumi Nuhin qarnan akharin, qila al-murad bihim adun fa innahum kanu mustakhlifina ba'dahum. Yace an ce abin da ake nufi da su su ne Adawa, domin an ce bayan mutanen Annabi Nuh Adawa su ne suka maye gurbinsu. Wasu suka ce Samudawa ake nufi, amma rinjayen malamai suka ce Adawa ake nufi, su ne ƙarnin akharin. Sai Allah ta'ala ya ce su ma ya aiko musu manzo, fa arsalna fihim rasulan.
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Allah ta'ala ya ce fa arsalna fihim rasulan, sai muka aiko musu wani manzo su ma na musamman. Me yake ɗauke da shi? Sako ne irin na kowane manzo, kowane annabi. An ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Abu na farko da ya kira su shine cewa ku bauta ma Allah, ba ku da wani abun bauta bayan shi. Afala tattakun, me yasa ba ku tsoro? Ba ku tsoron Allah? Me yasa ba ku tsoron azaba Allah? Me yasa ba ku tsoron tsayuwa ta alkiyama? To shine sai malamai suka ce rasulan minhum shine Annabi Hud alaihi salam, shine Hud dan Shalikh daga zuriya ta Sam dan Nuh alaihi salam. Kenan nisiba shi zuwa ga Annabi Nuh ta hanyar dan Annabi Nuh Sam, wanda muka yi bayani jiya, daga cikin waɗanda Allah ta'ala ya tseratar da su. Annabi Hud alaihi salam yana daga cikin annabawa Larabawa, Manzanni Larabawa waɗanda su huɗu ne ko kuma su biyar idan mun gama da Annabi Ismail alaihi salam. Akwai shi Annabi Hud, akwai Annabi Salih, akwai Annabi Shu'aib, akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan wasu malamai suka ce da Annabi Ismail. Shi Annabi Ismail ana sa shi daga ciki, amma asalin shi ba Balarabe ba ne. Ina ya samu Larabci? Shi ne ya auri Balaraba, ya tashi cikin Larabawa sai ya riƙe da ya koma Balarabe. Su ne ake cema al'arabul musta'ariba. Akwai al'arabul ariba, Larabawa tantagarya, su ne Adawa, Samudawa da kuma Jurhum, waɗanda Annabi Ibrahim ya tarar da su ko kuma ya zo ya sauke matar shi da ɗan shi Annabi Ismail a wannan wuri kusa da Ka'aba, tsakanin Safa da Marwa ko kuma gehen dutsen Marwa. Bayan ya tafi, mahaifiyar Annabi Ismail tana kai kawo wajen neman ruwa domin su sha, wanda ƙarshe da mu'jiza ta Annabi Ismail yana hahalba kawahu yana kuka, aka samu ruwa na rijiyar Zamzam aka sake tonowa. Da tsuntsaye suka fara yawo, suna yawo, Larabawa suna da wasu ilimi da wasu alamomi da suke gano inda ke da ruwa ko jama'a. Idan sun ga tsuntsaye sun cika yawo a wajen, sun san akwai wani abu. A wancan lokacin akwai wahalar ruwa a wajen, sai an yi doguwar tahiya a samu ruwa. Lokacin da ruwa suka bubugo suka fara yawa, tsuntsaye sai suka fara kai kawo. Allah yana ba su basira da ilimi na gano ruwa ko nisan su, sai suka fara taruwa kadan kadan. Sai Larabawa na kabila ta Jurhum suka tsinkayo tsuntsaye suna kai kawo, suka ce wancan wajen akwai wani abu. Suna zuwa sai ga mahaifiyar Annabi Ismail da kuma wato ɗanta Ismail, sai kuma ga ruwa. A lokacin nan suna da wata amana da wata ƙa'ida. Yanzu sun san cewa ba su ke da ruwa ba, ita ke da ruwa. Suka nemi ta shayar da su, ta nemi su ba ta kariya, su ba ta aminci, su riƙe mata amana, su dinga shan ruwan, su rayu a gefen wurin, ita ma ta rayu a wajen. To shine bayan sun rayu a nan, Annabi Ismail alaihi salam ya girma, sai ya aura daga cikin 'ya'yan wannan kabila na Jurhum, Larabawa kenan tantagarya. Sai ya zama shi ma Balarabe ne, harshen shi ya rikide domin cikinsa ya girma, sannan kuma ya auri Balaraba. Daga nan aka samu asali na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka Annabi Hud daga cikin annabawa ne Larabawa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kawo ci a cikin hadisi cewa Larabawa annabawa manzanni guda huɗu ne, ko kuma wata ruwaya guda biyar ne, kamar yadda muka yi bayani. Saboda haka wannan Adawa suna daga cikin Larabawa ƙabilun da suka zauna a yankin da ake cema Ahqaf, wanda Allah ta'ala ya ba mu labari, kusan gaba ta iyaka ta Yaman da kuma Saudiya da ƙasar Oman, a nan ne ke da garuruwa na Al-Ahqaf, wanda Allah ta'ala ya ambata mu a cikin Alkur'ani, yake cewa wa dhkur akha adin idh anzara qaumahu bil ahqaf wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum adhaba yawmin alim. Allah yake cewa ka ambata musu dan uwan Adawa wanda Allah ya aiko musu, shine wa? Shine Annabi Hud. Idh anzara qaumahu bil ahqafi, lokacin da yake gargaɗin mutanen shi a garin Ahqaf, shine wannan gari wanda ke cikin Sahara, a cikin duwatsu irin na Sahara masu kogo, a nan suke yin gidaje. Allah ta'ala yake cewa gabanin shi masu gargaɗi sun wuce, a bayan shi ma kuma akwai masu gargaɗi. Abin da ya ce musu a wurin, Allah ta'budu illa Allah, kada ku bauta ma kowa sai Allah, shine farkon abin da ya ce musu. Kamar yadda a nan ma abin da ya ce musu shine ani ibudullaha malakum min ilahin ghairu. Wannan shine kiran annabawa gaba ɗayansu da manzanni, kamar yadda muka yi magana. Sannan duk wani mai kira akan wannan ne ya kamata ya fara kira, akan shi ya kamata ya matsa, tunda an samu tauhidi an samu komai, an rasa tauhidi kuma an rasa komai, babu abin da aka samu. Allah ta'ala ka shirya da mu. To shine annabi Hud, Allah ta'ala ya ce fa arsalna fihim rasulan minhum, sai muka aiko musu manzo na musamman minhum daga cikinsu. Kamar yadda ya zo galibin annabawa manzanni akan turo su daga cikin mutanensu ne, kuma akan turo su zuwa ga mutanensu ne. Amma shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an turo shi zuwa ga kowa da kowa ne. Wa arsalnaka lin-nasi jami'an wa kafa billahi shahida. Shi manzo ne na kowa da kowa ila yawmil qiyama. Amma galibi Annabi Hud Allah ya ce ila qaumihi, Annabi Salih ila qaumihi, Mutanen Annabi Shu'aib, akhahum Shu'aiban. Haka Allah ta'ala ya dinga aiko annabawa manzanni daga cikin mutanensu, saboda bayan su akwai wasu, bayan su akwai wasu. Da aka zo ƙarshe cikamakin su, sai Allah ya ce kai manzo ne na kowa da kowa. Da ya ƙare kuma sai ya ce duk wanda ya san wani abu ya isa da sakona. Shi yasa abin zai ta tahiya har zuwa alkiyama. Shi yasa ma'aikin Allah yake cewa ina rantsuwa da Allah, wannan al'amarin sai ya kai inda rana ke haskawa da kuma inda dare ke lullubewa. Ma'ana addinin musulunci shi ya shiga ko ina da ko ina. Bi izzi azizin wa zilli zalilin, da girman mai girma ko kaskanci mai kaskanci. Ma'ana girman wani mai girma ba zai hana addinin musulunci ba, haka kaskanci mai kaskanci. Allah ta'ala ya ce to mun aiko musu manzo kamar yadda muka aiko ma mutanen annabi Nuh manzo. Abin da ya fara kiran su shine kiran annabawa. Malakum min ilahin ghairuhu, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abun bauta wanda ba shi ba. Malakum min ilahin ghairu, na kira ce fi siyaqin nafi tufidul umum, babu wani abun bauta a cikin samai da ƙasa sai Allah shi kare. Babu wani gunki na wani dutse ko wani katako ko wani ice ko wanda aka cira da tabo ko wani shaidani ko wani malami mai tarihi, tsohon tarihi da dadde ko ma wane ne, ba abun bauta bane. Abun bauta shine Allah. Bauta kuma shine duk wani abin da wato Allah ta'ala yake so kuma ya yarda da shi, shine ake cewa bauta. Kenan ba bai tsaya ga sallah da salati ba kadai. A'a, bauta tana da ma'ana mai faɗi. Shine ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahira wal batina. Shi yasa idan muka zo wajen dagutu za mu ga ma tajawaza bihi al-abdu haddahu mimma abudin, kaga ba shi kadai ba, aw matbu'in aw muta. Shar'antawa ta Allah ce shi kadai, shi kadai ke cewa wannan haramun ne, wannan halal. In wani ya halatta ma ko ya haramta ma, ka yadda ka zaba, ka fahimta, ka san komai, kamar ka bauta mishi. Haka da ka bi mutum sau da kafa cikin komai da komai, ya zama to ka bi shi a cikin sabon Allah, kuma ka san sabon Allah ne, kuma da zaɓinka, shi ma bauta ce. To duka nau'in bauta Allah ta'ala yake mashi. Shi ne duk wani abin da Allah yake so ya yarda da shi, shi ake cewa bauta. Ashe duk abin da ka san Allah bai so, wannan ba bauta bace, ba ibada bace. Duk abin da Allah bai yarda da shi ba, ba ibada bace. Su kuma suna bautar gumaka. Shi kuma Allah ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah bai yarda ma bayan shi su yi kafirci ba. Allah baya umarni da mummuna aiki. Inna Allah la ya'muru bil fahsha, baya umarni da alfasha. Sai ka bauta Allah shine kadaita Allah. Bauta Allah shine bin shari'a, bin dokoki, shine kaurace ma duk wata kazanta, zahiran wa batinan. Kazanta ta zahiri shine alfawahish, duk wata alfasha, wani mugun aiki, aiki na kyama. Kazanta ta batini shine shirka da munafurci da duk wani abin da yake na laifi, duk wannan kazanta ne. Allah ta'ala ya ce duka a nisance su. Ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. A tsabtace zahiri, a tsabtace batini. Wannan shine abin da annabawa suka zo da shi. Ba a san mutum ya samu kazanta ko ta zuci, zuciya ta yi tsatso, ta yi baki, ta riga ta rine, alkhairi baya shiga, ba ta san sharri ba bare ta guje shi. Haka ba a san mutum kuma ya hito a zahiri cikin kazanta. Shi yasa babu wani annabi face mai tsafta ne shi. Babu wani annabi ko manzo face a cikin mutanen shi shine abun koyi ta kowace fuska. Ta fuskar tsafta shine abun koyi, ta fuskar aqida shine abun koyi, ta kowane ɓangare shine abun koyi. Allah ta'ala sai da ya zaɓe su. Wannan zaɓe ta ko ina ne, a hankalinsu, a tunaninsu, a hangen nesa, a nutsuwa, a sanin ya kamata. Saboda duk abin da annabi ya ce shine shine. Kada kawo wani hasashe ko wani washin bakinka. Ya ce in rana ta fada a sha ruwa, to babu wani hasashe, ba wani cewa a'a da sauran inuwa. Wa ya kawo magana inuwa cikin Alkur'ani? Allah ba shi ya inuwa ba, ba shi ya ce in ta fada ba, shi bai san in ta fada ana iya samun inuwa ba. Wannan duk ƙarin bayanin mutane, wani inuwa, a'a akwai inuwa. Wa ya kawo inuwa? Qur'ani ya ce inuwa, ya ce in rana ta faɗi. Thumma atimu siyama ila al-layli. Su Imam Suyuti ya ce ila dukhulihi bi ghurubi shamsi, shigar dare da faduwar rana shine faduwar rana. Bai ce ba a in wancan hasken ya sa ana iya ganin inuwa to a jinkirta, a'a. Sannan ma'aikin Allah shine aka ce a bi shi. An samu aiki na ma'aikin Allah ko an samu wani aiki na wani sahabi Ya bari sai bayan magariba ya sha ruwa, wannan ba hujja bace. Ma'aikin Allah aka aiko, ba sahabi aka aiko ba. Annabi Muhammad shi aka aiko sallallahu alaihi wa sallam. Ya yi wani ijtihadin shi, la'alla lokacin da shi ya bari sai ya yi sallah akwai wani uzuri, sai wani ya ga bai sha ruwa ba sai da ya sallah. Wannan hujja ce? Ga magana karara, Allah ya ce in ta faɗa sha, ma'aikin Allah ya ce in ta faɗa sha, kuma ta faɗa ya sha kai tsaye. Har ma wani gardama ya ce kai kwaba mu sha, ya ce ma'aikin Allah akwai haske, ya ce kwaba mu sha. Ya yi mu taka zanzan ko ya yi mu sanin lokacin, ya yi mu ibada, ya yi mu jarumta, ya yi mu juriya. Amma duk da haka ya ce akwai haske, ya ce kwaba mu sha, mu sha ruwa. Aka kwaba aka sha. Karya azumin shi yayi, rana ta faɗi, ya ce da haske, ya ce kwaba mu sha. Karyawa yayi, ya kai azumi. Haka wanda ya koyi da shi ya kai azumin shi. Kabar mai tauraru da taurarin shi, mai wata inuwa kabar shi da inuwa shi, wani wanda sai kaza ta shiga kabar shi kawai. Wannan duk ba hujja bace. Hujja shine abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo wato ya shar'anta mana, ya mana bayanin shi. Saboda haka kowane annabi yana kiran mutane akan ya kyautata su zahiran wa batinan. Zahiran shine abin da ya shahi wato zahiransu. Zahiri kuma ya ƙunshi abin da ya shahi mu'amalat, ya ƙunshi abin da ya shahi ibadat. Akwai ibada ta zahiri, a kyautata, a gyara su, a dora su akan hanya. Akwai mu'amalat, ɓangaren haƙoƙi, a gyara su, kowa ya tsaya wurin shi, kowa ya san haƙƙin shi. Akwai kuma al'amura na batini, nan ma ya gyara su, ya kyautata su. Duka wannan cikin ma'anar ibada ne. Abin da ya ce musu, ani ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abun bauta in ba Allah ba. Sai ce afala tattakun, shin ba ku tsoron Allah? Kuke saba mashi, kuke bauta ma wani Allah, kuke hada shi da wani Allah. Shin ba ku tsoron azaba Allah wadda ta gabata ga wanda suka rigaye ku, ko kun gagara Allah ne? Shin ba ku tsoron tsayewa gaban Allah? Allah ya tambaye ku, Allah ya ce maka man rabuka, ka ce Allah ta wal Uzza. In aka ce man rabuka, waye Ubangijinka, an tambaye ka da rububiyya, ƙarƙashin ta akwai uluhiyya, ma'ana waye ka, waye duniya da abin da ke cikinta, wa kake bauta ma, duka yana ciki. Za ka kira wani ne, ma dinuka, man nabiyuka, wannan shine abin da za a tambaye ka. Sai da haka mu bauta ma Allah, kama hada shi da kowa, mu ji tsoron wannan tambaya. Shi yasa ma'aikin Allah yake cewa idan an rihe mutum, ku nema ma dan uwanku gafara Allah, ku nema mashi tabbata, kenan ya tabbata akan daidai yayin da za a tambaye shi. Fa innahu al'ana yus'al, za a tambaye shi yanzu. Kenan babban al'amari ne. Shine ce afala tattakun, ba kwa tsoron wannan tsayuwai gaban Allah, ko kuma wannan tada kada za a yi mala'ika ya tambaye ka, ba ka tsoro, ko ba ka tsoron Allah ko azaba Allah? Malaman tafsiri suka ce duka yana ciki. A ji tsoron Allah, a ji tsoron azaba Allah, a ji tsoron kwanciyar kabari, a ji tsoron tsayawa gaban Allah, dukkaninsu abin tsoro ne. Tsoron kuma shine mutum ya aiki imtithalul awamiri wa ijtinabun nawahi. Ba kawai in ce yana tsoro ba. Nan duniya an kace kana tsoron wani abu, ya kake yi? Kana kiyayewa. Kamar yadda mai tarifin takawa ya buga misali, in kana so ka gano meye takawa a aikace, shine aiki. In ka shiga daji, ya ce wanda aka yi daji mai kaya ta bushe, an buga iska ya watsa ta ko'ina da ko'ina, in kana so ka taka ka wuce lahiya, ya kake? Sai ka duba, sai ka nutsu. In ka daga kawa sai ka duba ina za ka azata, ba za ka dinga tattakawa inda kake so kai ta gaugawa. To haka tsoron Allah wajen aiki, in ka buɗe baki sai ka yi shiru, abin da za ka furta alkhairi ne ka furta, ko shari ne ka yi shiru. Hakan za ka yi wani aiki sai ka bincika, hakan za ka kulla wata mu'amala sai ka bincika. Shine attaqwa. Isna kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa. Yace ka zamanto kawai mutumin da ke tahiya cikin daji na kaya, misali makiyaya sun saro gawo irin mai kayan nan, sai iska ya bubuga shi ko ina, sai ka kawo daidai wurin, za ka bi bagam bagam ka wuce ba lissahi, ko za ka yi lissahi? Dole ka yi lissahi. Za ka kama hanya ka ce wani wuri, hanyoyin akwai matsala ta tsaro, za ka bincika daga gida ka ce ina ya kamata in bi, yaushe ya kamata in tai, ko a za ka sa gaba ka yi taya? Dole ka bincika. Za ka hau mota inda hankalinka, Ya kamata ka san direban motar nan direba ne ko ba direba bane har ka hau mota, ko kawai da ka zo sai ka haye mota kawai ka taya ka. Wani sai ya kula, ko an haura hawa ne, wani ya ga abin da ba daidai ba sai ya sauka ya taya shi, ko kuma ya ga wani abin da ba kyau a cikin mota, ko wata taya ko wani abu. Duka taka tsantsan ne wannan. To a cikin ibada ake so ai taka tsantsan. Shine ya ce musu afala tattakun, ba ku tsoro. Shi yasa mai adari yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Baya halatta ga baligi ya aikata aiki sai ya san hukuncin Allah. Shine takawa, tsayawa in za ka yi magana ka san hukuncin Allah a cikin wannan magana. Shine ma'aikin Allah ya ba mu lizami, yace man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Wanda imani da Allah da ranar lahira, in ya bude baki zai magana ya faɗa alkhairi, in ya ji ba alkhairi ne ya shiru. Kaga magana sauri ba ta taso ba, taka tsantsan zaka yi. Shi yasa Bahaushe ma ya ce zara bunu ce, kana zaro shi cikin sauki, maidawa kuma ba zai yi ba. Haka kuma ya ce mutunci madara ne, in ta zube ba za a yi kwashe ta ba. To kaga duka wannan yana nuni akan nutsuwa, taka tsantsan. To shine attaqwa, ittiqa, kariya, kula, nutsuwa kafin magana, kafin aiki, kafin mu'amala, saboda hangen abin da zai biyo baya. To haka a addini kenan, duk abin da za ka yi, ka yi tunanin tsayawa gaban Allah, ka yi tunanin azaba Allah, ka yi tunanin tambayar mala'iku guda biyu, ka yi tunanin sirati ka hau ka wuce. Duka daga cikin afala tattakun. Saboda haka mun gani kamar Annabi Nuhu alaihi salam, abin da ya fara kiransu bai ce ku ji tsoro na ba. Babu wani annabi ko manzo da ya ce mutane ku yi hankali da ni ma, babu shi. Ta ake ku ji tsoron Allah, ku bauta ma Allah, ni kuma ku man da'a a cikin abin da Allah ya koyar da shi. Kaji mutum na so ya tsorata mutane kan shi, to ba abin kwarai ba yake so yi. Ka nuna mutane tsoron Allah, in suna jin tsoron Allah sai su kiyaye haƙƙinka, shikenan. Ba sai ka ce ku kiyaye haƙƙina ba, ku yi hankali, ku bar taka man doka. A'a, in ya san doka Allah zai kiyaye haƙƙin kowa, ya san haƙƙin mahaifa, ya san haƙƙin yaya, ya san haƙƙin mata, ya san haƙƙin kowa da kowa, ya san haƙƙin saye, ya san haƙƙin sayarwa. Duk tsoron Allah ya wadatar da komi, ba sai mun tsorata junanmu da junanmu ba. Shi yasa anan Allah ta'ala ya ce fa arsalna fihim rasulan minhum, sai muka aiko musu wani manzo da na kira mai girma mai daraja. Kace wani mutum kenan dauke yake da abin mamaki. Na gano wani mutum mai girma, wani irin mutum misali, shine rasulan, manzo ne mai daraja, zababbe ne shi, masumi, yana aiki da wahayi. Minhum, daga cikinsu yake, dan a yanke musu hujja. Kuma sai da aka zaba kafin annabta, kafin manzanta, ba laifi yake ba, ba mutum ne ba kamar sauran mutane. Haka dukkan annabawa suke, za a samu wato Allah ya musu tanadi tun kafin ya aiko su, ta yadda ba za a ce ba shine jiya kaza ba, kama abin da ake yanzu. In mutum ya magana ko ya wani wa'azi ko nasiha, a ce ba shi dan gidan wani ba, wasu ake a nuna wai can wani asalin shi ko wallahin da yake. Duk sahabban da suke kafirai suka musulunta abin suka ne. Da duniya gaba ɗaya kafirai ne, ma'aikin Allah shi ne musulmi. Shi ne dama ko da aka zo an same shi na neman gaskiya, sai Allah ya dora shi, sai aka mashi wahayi. Duk wanda kaga ya musulunta, musulunta ya, sai kuma wanda aka haifa cikin musulunci abin gori ne. In ya sha giya ko mahaifin shi ya sha giya, kai wa me kake, kai wa sa abin da kake yanzu, ba abin gori bane. Duk duniya haka aka fara. Saboda haka Allah ya ce manzo ne na musamman, kuma daga cikinsu yake, kenan jinsin su ne, minhum, wannan min tabi'idiyya ce, daga cikinsu yake, mutum ne, dan uwansu ne, sun san shi, sun san zari'a, sun san asalin shi. Haka kowane annabi mutum ne, amma ba kamar kowa ba. Daga cikinsu yake amma ba kamar su yake ba, ya hi su. Shi zabo shi aka yi, shi na musamman ne, shi masumi ne, shi na aiki da haske ne daga Allah kai tsaye, zai magana da hukuncin Allah ne, zai yi wani aiki haka, wata mu'amala haka. Shi ne yana zuwa sai ya fara masu wazi, a ne yabudullah, farko kawai ce ko bauta ma Allah. Ba neman dukiya ya zo ba, ba neman yabo ya zo ba, ba dan ya wulakanta mutane ya zo ba, a'a, ga abin da ya kawo shi, ko bauta ma Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, ba ku da abin bauta wanda ba shi ba. Me yasa ya ce babu, alhali suna bauta ma gumaka? Saboda ba su cancanci a bauta musu ba, shi yasa ya ce babu. Kawai Bahaushe ya ce maka ba a kaza, gashi ana yi, sai ya ce maka ba a yi. Ya kore abin ne kwata-kwata, saboda abin bai dace ba.
Ma'ana ba ku abin bauta wanda ya cancanci a bauta mishi gairuhu, wanda ba Allah ba. Me yasa? Saboda Allah shine ar-rabu al-khaliqur raziqul mudabbir. Su kuma waɗannan halittar su aka yi, wasu lokuta ma kuke samar da su, kuma ku bauta musu, kuma su ɗawainiya, kuma ku nemi wani abu wajensu. Ba su yi kama ba, su ɗauki siffa ta rububiyya ba, ba su halicci sama mai bakwai ba, ba su halicci ƙasai bakwai ba, ba su suka halicci abin da ke cikinsu ba. Shi yasa Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Haka nan aka samar da su, suka kansu kawai, an yi su ba wanda ya su, ko su suka halicci sauran mutane. Allah ya ce ka tambaye su hal min khaliqin ghairullah, akwai wani mahalicin da ba Allah ba? Dole suka ce babu, ko ba su ce babu ba sun san babu nan. Saboda haka ya ce musu ku bauta ma Allah, ba ku da abin bauta sai shi kadai. Afala tattaqun, shine ma'ana qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shine ma'ana Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Da sauran ayoyi da suke nuni akan Allah shi kadai ne fil rububiyya wa fil uluhiyya wa fil asma'i was sifat. Sai Allah yake cewa
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا، وأترفناهم في الحياة الدنيا، ما هذا إلا بشر مثلكم، ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون، يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Shikenan sai suka amsa mashi da irin abin da suka saba amsa ma annabawa da manzanni. Ma'ana ba su mai waya ba su karɓa ba, musamman manya masu jin daɗi daga ciki. Wani da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa mafi yawan mabiyan annabawa daga talakawa ne. Shi sa kana ganin mai wani abu ya karɓa gaskiya ka jinjina mishi, ka jinjina mishi. Mai mulki ne ko mai wata dukiya ne ko wata baiwa ya karɓa gaskiya ya haƙura, ka jinjina mishi. Shi sa ma'aikin Allah ya ce girman kai girman kai ne, laifi ne, amma talaka girman kan shi ya fi zama laifi, saboda ba wani dalili. Wancan ya ƙoshi ya girman kai, kai kuma abin da ya ishe ka ya ishe ka, girman kai ne. Ya ce ƙarya ƙarya ce, amma kuma shugaba wani mai kwanci mai mulki ko wani mai dukiya ya ƙarya ya yi zama laifi. Ƙarya mi zai me ya rasa? Saboda haka sai manya daga ciki suka fara mashi ma'arada, suka fara hito na hito da shi. Allah ya ce wa qala al mala'u min qaumihi, sai manya daga cikin mutanen shi, allazina kafaru, waɗanda suka kafirce, wa kazzabu, suka ƙaryata, bi liqa'il akhirah, da haɗuwa ta lahira, wa atrafnahum, waɗanda muka jiya musu daɗi, muka ba su nema, fil hayatid duniya, a wannan rayuwa ta duniya. Mi suka ce? Sai suka ce ma hadha illa basharun mithlukum. Wannan fa kuna ganin shi, kare ya batar da ku, kare ya rude ku, ba kowa ba ne sai mutum irin ku. Haka suka ce, kamar yadda mutanen Annabi Nuhu suka ce. Sai suka ƙara kawo wani shubha, suka ce ya akulu mimma ta'kuluna minhu, yana cin irin abin da kuke ci. A yi tuwon dawa ku ci, shi ma ya ci. Ku ci, to ya za a yi zama annabi manzo? Wa yashrabu mimma tashrabuna, yana shan irin abin da kuke sha. Bakin shubha kenan dama. To aka aiko muku mala'ika kuna ya tsaya ku kalle shi? Aljani ma ka kalla guduwa zaka, ko kuma ka sike daga nan, barantana mala'ika. Allah yana aiko ma mutane mutane ne saboda me? Dan su dace da su, dan su samu ƙarfin ɗaukar wato karatun daga wajensu. Ta yaya mutum zai zauna gaban mala'ika, wanda annabawa ma idan sun ga mala'ika sukan girgiza? Kai idan ka gani zaka fita hayyacinka shikenan. Wani ma hauka cewa zai. Kai da ake so a ba shari'a, kai sallah, kai salati, ka hauka ce, ya za a yi shari'a? Idan ka ana aikowa daga jinsin ku ne, zaɓa ba daga cikin ku, kun san su da halayen ƙwarai, kuna fahimtar maganarsu, sai su muku wa'azi, sai ku ɗauka, su shirya da ku. Saboda haka.